Shirin Duniya Rumfar Kara. Duniya Rumfar Kara.
Wata mata ta shafe kusan shekaru 43 a gidan kurkuku wanda ta sami iskar 'yanci za ta koma gida. Gwamnatin Kano ta ƙara lokacin fita domin a samu abin kaiwa bakin salati. Su kuwa mutanen jihar Sokoto suna buƙatar a kalli halin da suke ciki domin tsananin ya yi yawa a gare su.
Magidancin da ya kasance sai ya haita ya nemo, to gaskiya shi wa zanga-zanga ba ta yi mai ɗa mai ido ba.
Ƙarfe 6 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe.
Masana sun bayyana cewar akwai barazana a ƙasar nan matuƙar aka ci gaba da ɗaga tutar wasu ƙasashe, to fa akwai barazana wadda za ta tunkari ƙasar.
Matsayin goyon bayan manufofin Rasha wanda zai iya kawo rashin jituwar siyasa a cikin gida.
Ƙarin wasu labaran masu daɗi duka na ƙunshi a cikin shirin
Duniya Rumfar Kara.
To barkanmu. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da jimirin ganawa da juna a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan rana, wanda ni Sani Abdulrazak Darma da yardar Ilahu zan gabatar da shi. Idan shirin namu ya fara yaye labulansa da batun yadda masu shaguna da ke cikin unguwanni suka bayyana cewa akwai abubuwa da dama da suka ƙare a gare su. Manyan shaguna da ake saro kayayyakin sun kulle ba tare da sun buɗe kasuwannin ba. Hakan ne sanya kayan abinci suka ƙare, duk da cewa ana ganin wasu shagunan a cikin unguwannin suna ƙara wa kayayyakinsu kuɗi, ganin cewar al'umma suna buƙata. Na zanta da wasu magidanta kan halin da suka tsinci kansu na ƙarewar abincin a ƙananan shaguna, musamman a cikin unguwannin da suke bayyana min cewar suna ƙara shiga cikin damuwa.
Kayayyakin masarufi fa da ake siya a jiya ɗan yi maleji a gida na shaguna ƙananu na cikin unguwanni, kayayyakin sun ƙare. A yayin da suka ƙare kuwa, mutane za su ƙara shiga cikin wani halin, sun ma shiga saboda sun ƙare, dama ga halin da ake ciki. A shawarce ya kamata gwamnati ta duba ta kawo sassauci a cikin wannan lamari wanda talaka zai ji daɗi ya fito ya ci gaba da rayuwa.
Mu yanzu talakawa ya zami? Gashi shagunan ma da ake samun kayan abincin yanzu babu. Ko me aka aika a siyo babu, sabida inda suke siyowa a rufe suke. Duk babu, muna shan wahala. Gwamnati a taimaka mana.
Tasiu ɗan kasuwa guda ne daga cikin masu ƙananan sana'o'i ya bayyana cewar babbar matsala ce ga magidanta da su kansu masu ƙananan sana'a. Duba da cewar mafiya yawan kayan abincin sun ƙare kuma ana buƙatar su.
To a zahirin gaskiya dai halin da ake ciki yanzu ba mu taɓa tunanin za mu tsinci kanmu a kai ba na tsadar rayuwar da kuma yanayi na shige da ficen kayan. Yanzu haka kayan mu kaga ga su ba wani yawa, ga kuɗin a hannu ba kayan. To kuma gurin shiga a siyo ɗin nan ma shine a jidali, saboda babu hanya, babu lokacin da zaka je kasuwar haka siyo kayan ka ma dawo. Sannan kuma in ma ka je kasuwar su ma kuma ɗanɗana suke, duk ba sa buɗe shagunan nasu. Kawai da wannan halin da muke ciki sai dai mu ta fatan Ubangiji Allah kawo mana mafita.
Yayin da muke ƙoƙarin haɗa wannan koke na al'umma, to sai gashi kuma gwamnatin jihar Kano ta fidda sanarwar cewar ta ƙara lokacin da za a dinga zirga-zirga wanda mutane za su bazama ko'ina domin zuwa neman abincin da za su ci. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana haka yayin tattaunawa da suka yi da hukumomin tsaro a jihar Kano, wanda aka ce daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma an ba da damar kowa ya fita, tare da tabbatar da cewar gwamnati za ta ci gaba da ba da kariya ga al'umma da kuma ci gaba da hana lalata kayayyakin gwamnati.
Ina mai farin cikin sanar da al'umma cewa yau mun yi taro na Majalisar Tsaro ta Jihar Kano, wanda daga shi ne muka tafi wannan ɗakin taro domin mu yi namu wannan. A wannan lokaci an tattauna abubuwa da yawa da suka shafi tsaron wannan jiha da kuma wannan zanga-zanga da aka yi. Kuma cikin ikon Allah mun yarda da cewa komi ya lafa, al'umma sun fara fita domin ci gaba da ayyukansu da sana'o'insu. Saboda haka Majalisar Tsaro ta Jihar Kano ta tattauna kuma ta yarda cewa a sake ɗage wannan hana fita daga ƙarfe 6 na safe na dare zuwa ƙarfe 6 na safe. Wannan doka za ta ci gaba ƙarfe 6 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe. Al'umma za su ci gaba da harkokinsu a kasuwanni, a masallatai da sauran Wajen ibada da kuma makarantu da sauransu.
Yayin da aka bayyana cewar an yi asarar dukiya mai yawa, musamman a hukumar da ake buga takardu ta jihar Kano, wacce ake kira da Printing Press. Da na muka zanta da mataimaki na musamman ga Gwamna Abba Kabir Yusuf da ke bayyana irin asarar da aka tafka biyo bayan zanga-zangar da matasa suka gudanar na ƙona wannan ma'aikata, wanda ya ce an yi gagarumar asara da ta kai kusan naira biliyan 7 da aka rasa a wannan guri. Ibrahim Abdu Hanga cewa yake.
Abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu ɓata gari daga ciki suka yi join da su yan zanga-zanga, suka tafi suka yi barna, suka yi ta ƙone-ƙone, suka yi ta faffasa abubuwa da kan tituna da ma'aikatu, injinan da ba za ka same su da yanzu an yi asara. Gurin tsohon waje ne tun lokacin marigayi Sarkin Kano Abdullahi Bayero, Sarki Ali, aka kafa gurin. An kafa ma'aikatar a 1926, kuma wannan ginin inda aka tare an tare a 1930. Kaga to akwai injinan da ba za ka same su da yanzu an yi asara, da tsofaffi da sababbi da mai girma gwamna ya zo ya zuba, tunda shi mai girma gwamna jihar Kano yake yi, kishin mutanen Kano yake zo ya mai da hankalinsa a kai, ya concentration ya son gurin ya ci gaba. Tunda tsohon waje ne, ya zama na duk Najeriya ba gaman printing irin ta Kano. Abin da mai girma gwamna ya sa a gaba kenan.
To yanzu misali akwai wani gyara da gwamnati take tunanin za ta yi, duba da cewar abin a kamar guri ne mai mahimmanci?
Guri yana da muhimmanci a gun jama'a, kuma yana da muhimmanci a idon gwamnati. Abin da za a yi kaga sai dai mu za mu jira mu ga abin da shi mai girma gwamna zai iya yi a kai, saboda ba abin da aka iya cewa, dole sai dai abin da gwamna ya tunani.
Akwai dai buƙatar matasa su dinga yin sara suna duban bakin gatarinsu domin gujewa lalata kadara da dukiyoyin al'umma, kuma hakan babu daɗi. Yayin da gwamnatin Kano ta ƙara lokutan fita domin al'umma su samu abincin da za su ci, ‘yan kasuwa su buɗe shagunansu, to sai gashi al'ummar jihar Bauchi sun shiga nasu zaman gidan bayan da gwamnatin jihar ta saka dokar takaita zirga-zirga. Hakan na zuwa ne bayan samun wasu matasa da suka yi kutsai gidan gwamnatin jihar, inda aka yi ajiye kayan abinci da sauran kayan masarufi suka lalata, gami da lalata wasu kaya a gidan tsohon mataimakin gwamnan jihar Bauchi, Sanata Baba Tela, yayin da matasan suka je sakatariyar karamar hukumar Katagum, ita ma suka lalata ta da ƙona kayan da yake cikinta. Shirin Duniya Rumfar Kara ya zanta da wasu daga cikin al'ummar jihar ta Bauchi, inda suka bayyana mana cewar tuni suka fara zaman gida duba da cewar hukuma ta saka doka. Idan kuma shirin namu ya leƙa zuwa jihar Sokoto kuwa, tuni al'ummar jihar suka fara shiga cikin damuwa sakamakon rashin fita neman abinci, inda su ma suka bayyana cewar kayan abincinsu da ake siyarwa a shaguna ya ta san makarewa. Harkokin lafiya akwai matsalar da suke fuskanta, musamman idan za su kai marasa lafiya asibiti. Ta hakan ne suke kira ga gwamnatin jihar Sokoto da ta kalla buƙatar al'umma tunda dai zanga-zangar ta lafa.
Dai abu ne game gari, amma dai gaskiya mu ta ɓangaren mu abin bai mana daɗi ba. Akan samu baƙi masu shigowa wurin sayayya daban-daban daga ƙetare, wani lokaci har Nijar, wani lokaci Kebbi, Zamfara da sauransu. Kasancewar zanga-zanga ya kasance cewa kowa na ɗari-ɗari da jin tsoron bai san abin da zai kasancewa ba. Kaga sanadiyar zanga-zangan ma dai duk da kasuwa an rufe. Jama'a mu wayanda tsohuwar kasuwa su ma ga wannan ranar da aka fara ta sun ɗan hito, amma dai ba wanda ka iya buɗe shago ne saboda ana ɗari-ɗari. An gamu da damuwa ƙwarai da gaske. Don dukkan magidancin da ya kasance sai ya haita ya nemo, to gaskiya shi ga zanga-zanga ba ta yi mai ɗa mai ido ba, saboda an shiga cikin takura da halin kakani kayi.
Su ma masu ababen hawa a jihar Sokoto sun bayyana shirin Duniya Rumfar Kara cewa lamarin ya shafe su domin babu inda suke zuwa.
Akwai ma motocin da sun kai lodi gaba ɗaya ba su zuwa ko ina saboda tunanin kada su je ga hanya a je a samu matsala, ya zan a zo kayan mutane a je ko a banka mota mutum wuta, ko kuma a zo dai misali har dai ta kai ma ga rashin rayuwa misali. Tunda yanzu nan wanda muke gaskiya wuri ne haɗararre wanda ya zan da arewa kake ma baka tunanin wani abu sai dai abin da Allah ya hukunto kawai, wannan shine, kuma ko nan abin da Allah ya hukunto shine zai faruwa.
Saboda dalilin wannan zanga-zanga ko ana gudun ya fito yana tunanin me zai je ya riska bisa hanya ko wani abu da makamancin shi. An samu raguwar fasinja. Sanan rayuwa kan gaskiya akwai shi, dole ne kan tunda ba mutum bai aje bai ba na aje aka dole sai je nema. Wannan kuncin na wannan zanga-zanga dole ya kawo koma baya sosai ga al'umma. Nakan fita kamar da Katsina je Kaduna, kuma in ɗauka in je Gusau da makamantansu dai.
Hausa dai suna cewa komai ya tsanani aka ce maganinsa ilahu, Allah ya kyauta. A yayin da al'umma da dama Da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suke kiraye-kiraye ga hukumar tsaro da su gudanar da cikakken bincike na haƙiƙa domin ɗaukar matakin da ya kamata kan jami'an da ake zargin sun yi harbe-harbe a lokacin zanga-zanga. Har ma kuma aka bayyana cewar sama da mutane 20 ne ake zargin sun mutu a ƙasa baki ɗaya. Yanzu dai rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta magantu, inda ta ce dukkan harbe-harben da aka yi ba jami'anta ne suka yi ba, wanda ta alakanta lamarin da wasu mutane na daban. Humaira Tijjani Abdulkadir, yaya lamarin ya kasance?
Babban sifetan 'yan sanda na Najeriya Kayode Egbetokun ya ce babu jami'insu da ya harbi a lokacin zanga-zanga. Sifetan ya yi wannan maganar ne a lokacin da yake kare zargin da aka yi wa jami'an su na yin harbi a yayin zanga-zangar matsin tsadar rayuwa da 'yan ƙasa suke ciki. Ya ce duk jami'in da aka gani da baƙin kaya a ranar zanga-zanga ba jami'in su ba ne, inda ya ƙara da cewa 'yan sanda kayan da suka saba sawa su ne a jikinsu a ranar. Babban sifetan 'yan sandan ya ce sun kama masu ɗinka tutocin ƙasashen waje domin su kai su wajen masu ɗaukar nauyinsu. Har yanzu dai ana ci gaba da zaman makokin waɗanda suka rasu a unguwanni daban-daban a ƙasar nan.
To ai masu salon magana sun ce gaskiya guda ɗaya ce, aka ce daga ƙinta kuwa aka ce sai ɓata. Masu sauraro, kada dai a shafa, shirin Duniya Rumfar Kara ake sauraro a daidai wannan lokaci. Daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa kan mita 92.3 a zangon FM. Kuna iya sanar da mu irin abubuwan da yake wakana a unguwanninku akan wannan lamba 07061636964. Kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ziyarci teburin 'yan talla domin karɓar wannan saƙo.
Ilimi, ilimi, maraba da ƙasaitacciyar makarantar Jiham International School.
Shin kun shirya samarwa da 'ya'yanku ingantaccen ilimin addini da na zamani tun daga tushe?
Jiham International School makaranta ɗaya tilo da take da fasihan malaman koyo da koyarwa a fannin Turanci, lissafi, Larabci tamkar a ƙasar Egypt da kuma ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta.
Jiham International School muna da fannin kimiyya da fasaha da kuma ilimin kiwon lafiya baya da ilimin koyar da kasuwanci.
Muna da ƙwararrun malaman Islamiyya. Wani abin sha'awa, mun tanadi fannin 'yan tafis a ranakun Asabar da Lahadi.
Nu'ayyim da Mufida, ku tashi na hanzarta kai ku fara daga pre-nursery, nursery, primary school, junior secondary school da kuma senior secondary school.
Ku dai ku kasance a adireshin mu namba 4459 Ja'in Yamma, gidan marigayi Lajin, lambar waya 08062682803. Jam International School, a ba alfaharin iyaye da 'ya'yansu.
To barkanmu da dawowa. A yayin da aka gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasa baki ɗaya, wanda hakan ya bayi wasu matasa da suke yin amfani da tuta ta ƙasar Rasha, lamarin da ake ganin akwai gagarumar barazana a wannan lamari. Hakan ya sanya shugaban ƙasar Najeriya ya ba da umarni ga jami'an tsaro cewar su daƙile ɗaga tutar ƙasar Rasha, duba da cewar al'amarin na zanga-zanga yana ƙoƙarin haifar da tsugune tsaye. Hakan ya sanya jami'an tsaro suka dukufa loko da saƙo domin kama irin waɗancan matasa da suke amfani da tutar ƙasar Rasha. Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya yake bayyana mana mahangarsa da kuma batun sha'anin tsaro akan wannan batu na ɗaga tutar da ba ƙasar Najeriya ba, akan batun ɗaga tutar da ba ta ƙasar Najeriya ba.
Hakika ɗaga tutar wata ƙasa a yayin zanga-zanga zai iya zama wani abu da zai sa gwamnatin ƙasa ta ɗauki matakin tsaro. Wannan na iya haifar da rashin amincewa da zanga-zangar da kuma ɗaukar matakin tsaro mai tsauri. Hakanan wannan zai iya jawo hankalin hukumomin tsaro su zargi zanga-zangar da samun tallafi ko goyon baya daga wata ƙasa, musamman ma idan ƙasar da ake ɗaga tutar ta tana da wata manufa ko ra'ayi daban da na tsare-tsaren Najeriya. A siyasance, daga tutar Rasha zai iya haifar da kace na ce a tsakanin 'yan siyasa da kuma sauran 'yan ƙasa baki ɗaya. Wasu na iya ganin hakan a matsayin goyon bayan manufofin Rasha, wanda zai iya kawo rashin jituwar siyasa a cikin gida. Haka kuma zai iya haifar da rashin amincewa daga ƙasashen waje da suke kallon Najeriya a matsayin mai dogaro da wata ƙasa mai tasiri. Ƙasashen yammacin duniya da suka saba da manufofin Rasha na iya ɗaukar matakin taka tsantsan kan Najeriya idan aka ga alamar goyon bayan Rasha. Wannan na iya haifar da hulɗa da misali a bannan taimako daga ƙasashen yammacin duniya. Wannan kuma zai iya jawo takunkumi ko wasu matakan rashin jin daɗi.
Kaftin Bakoji mai ritaya Ya buƙaci matasa da su kula da wannan batu domin fa akwai gagarumar matsala a ce ana amfani da abin da ba na ƙasar Najeriya ba, hakan zai haifar da gaba tsakanin waɗannan ƙasashe.
Zai iya jawo wato hankalin jama'a da sauran 'yan zanga-zanga wajen tunanin dalilin ɗaga tutar Rasha, wanda zai iya kawo kace na ce rashin jituwa tsakanin 'yan zanga-zangar kansu. Hakanan wannan zai iya haifar da rarrabuwar kai a tsakanin 'yan ƙasa game da manufar zanga-zangar da kuma goyon bayan wata ƙasa. Muhimmin abu da za a lura shine su tabbatar da lafiyarsu da tsaronsu a yayin zanga-zanga. Ina ga shine muhimmi, ba wancan ɗaga tuta ba a gani na, idan dai ba suna da wata manufa ba. Kuma su tabbatar sun san tasirin ɗaga tutar ma na wata ƙasa yayin zanga-zanga da yadda hakan zai iya shafar tsaron to ƙasa da kuma siyasarta. Saboda haka a lura da yadda hukumomi da kuma sauran 'yan ƙasa za su ɗauki matakin ɗaga tutar wata ƙasa, musamman a yanayin da ake cikin yanayi na tsanani a wannan lokaci. Abin da ni nake gani shine yana da matuƙar muhimmanci a fahimci cewa ɗaga tutar wata ƙasa kamar Rasha a yayin zanga-zanga zai iya haifar da matsaloli da dama da suka shafi tsaro, siyasa da hulɗa da ƙasashen waje. Saboda haka 'yan zanga-zanga su yi hankali wajen zaɓar abubuwan da za su yi amfani da su a yayin zanga-zanga domin gudun jawo kansu da kuma ƙasarsu wata matsala ta daban.
To ai Hausa sun ce gyara kayanka bai zamo sauke mu raba, da fatan dai za a yi hattara. Masu yi magana sun ce idan ruwan kasko bai kafe ba, a jira ci gaban shan ruwa ga mai rabu. Yanzu haka dai wata budurwa ce da aka ɗaure ta a gidan kurkuku, aka bayyana cewar za ta koma cikin iyalanta ta ci gaba da gudanar da rayuwa bayan da ta shafe kusan shekaru 43 a ɗaure, amma kuma an gano cewar ba ta da hannu akan kisan da ake zarginta da aikatawa. Hauwa Umar Tela ba mu labarin yadda al'ajabin ya kasance.
An soke hukuncin bayan ta shafe shekaru 43 saboda kisan da bata aikata ba. An yankewa matar mai suna Sandra Sandy hukuncin ne tun a shekarar 1985 bisa la'akari da kalamanta na cin zarafi da ta yi yayin da take jinyar ciwon taɓin hankali. An da yankewa Sandra hukuncin ɗaurin rai da rai kan kisan wata ma'aikaciyar ɗakin karatu a shekarar 1980 mai suna Patricia Joseph da ke jihar Missouri. Mai shari'a Ryan Hosman ya yanke hukuncin cewa shaida kai tsaye ta alakanta kisan Patricia da wani ɗan sandan yankin wanda daga baya ya tafi kurkuku saboda wani laifi kuma ya riga ya mutu. Alƙalin ya ce Sandra, wadda ta shafe shekaru 43 a gidan yari, dole a sake ta cikin kwana 30. Sai dai idan masu gabatar da ƙara sun yanke shawarar sake yi mata gwaji. Hukuncin da alƙalin ya yanke ya biyo bayan da lauyoyin Sandra suka gabatar da shaidun da ke alakanta kisan da tsohon ɗan sandan yankin mai suna Michelle Holman. Shari'ar Sandra ita ce mafi daɗewa da aka yi kan kuskure ga wata mata a tarihin Amurka. Lauyoyinta sun ce hukumomi sun yi watsi da kalaman da Sandra ta yi masu cin karo da juna, kuma sun kasa bayyana shaidar da za ta taimaka wajen kare ta. Da farko Sandra ta amsa laifin kisan kai don gujewa hukuncin kisa, amma daga baya aka soke hukuncin da aka yanke mata akan ɗaukaka ƙara. Ta sake ɗaukaka ƙara a shekarar 1985. A cikin hukuncin mai shafuka 147, lauyoyinta da ke neman wanke ta sun yi zargin cewa hukumomi sun yi watsi da wannan saɓani. A lokacin da Sandra take da shekara 20, tana fuskantar jinya kan matsalar rashin gani kuma tana amfani da ƙwayoyi. Lauyoyinta sun lura cewa tana da tarihin jinyar taɓin hankali, inda ta shafe mafi yawan rayuwarta tana jinya tun tana shekara 12. Sai dai yanzu alkali ya yanke hukuncin cewa akwai shaidu da gamsun hujjojin da ke nuna cewa wacce aka yanke wa hukuncin ba ta da wani laifi. Yanzu dai shekarun Sandra 63 a duniya, kuma tana buƙatar a ce ta yi aure ta samu jikokin da za su kula da rayuwarta.
To Hauwa'u ɗan Hausa yana cewa idan da rai da rabo agola zai zama sarki ya sha miyar gimbiya. Kamar yadda mai sauraro muka alkawarta muku cewa za mu kawo muku ci gaban bayanin wane gidan gyaran hali da tarbiyya ne mafi shahara a cikin gidajen kurkuku a ƙasar nan. Akwai guda biyar mafi shahara wanda aka bayyana cewar matuƙar masoyi ba a buƙatarsa a gan shi a wannan guri. Wanda a shirin namu da ya gabata mun taɓo muku wasu daga cikin kurkuku guda biyar masu matuƙar haɗari a ƙasar nan. Sai dai a lokacin baya mun bar ku akan wata tambaya da take cewa abinda mai sauraro zai tsammaci ji shine ko akwai kurmawa ta nan Kano, idan akwai ta a wace irin sahara ko matsayi ne da ita har ta kai cikin 'yan biyar ɗin, kuma 'yan biyar ɗin ita ta nawa ce a cikin ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku Zuwa ta biyar ɗin. Gidan ajiya da gyaran hali na farko ita ake kira da Ƙirƙiri, ita wannan kurkuku tana garin Afafa da ke jihar Legas. Hakika ta shahara sosai musamman saboda yanayin cunkosanta, yanzu haka an yi amannar cewar tana ɗauke da mutanen da sun fi ƙarfinta. A cikinta ne aka kulle mutane irin su Hamza Al-Mustapha da Manjo Janar Shehu Musa 'Yar Aduwa da Clifford Orji. Sai gidan gyaran hali da tarbiyya na Kuje, ita kuma Kuje tana babban birnin tarayya Abuja, duk da dai bata irin sunan da Kirikiri ta yi ba a fannin cunkoso da kuma punishment mai zafi, amma dai ita ma kan ba ta da daɗi. Ita ma wannan Kuje ta yi ƙaurin suna ne tun daga shekarar 1990 inda aka fi ajiye 'yan siyasa da kuma masu sukar gwamnati. Sai kuma tauku da ake kira da Kuboko, ita ma dai wannan a ƙaramar hukumar Kuboko da ke yankin Benue, tana yankin arewa ta tsakiya, an bayyana cewar a da tana cike da cunkoso. Sai kuma ta huɗu da ake kira Jimeta, shi kuma wannan gidan gyaran hali da tarbiyya yana garin Jimeta da ke jihar Yobe. A shekara ta 2012 an kai wani hari inda kusan mutane 40 waɗanda mafiya yawansu 'yan Boko Haram ne suka tsere daga wannan guri. To mai sauraro, bari na tsahirta a nan, alabashi ka biyo mu a shirinmu na gaba domin jin kowane gidan gyaran hali da tarbiyya ne na biyar ɗin da aka bayyana suna da mafi haɗari a cikin jerin gidajen ajiya da gyaran halin da ke ƙasa Najeriya, to sai a dakace mu a shirinmu na gaba. Daga irin fadutuwan da mukan taɓo muku dangane da irin masana da malamai da suke bayyanawa wanda zai kasance a cikin jigonmu da kuma tambihi a cikin shirin namu na Duniya Rumfar Kara.
Duk ran da aka ce maka Allah ne ya faɗa kuma zala to ko ba abin da zaka illa biyayya. Amma ba za ka bincika wannan ka ce kai baka yadda ba ko kai tawili. Da muna yin haka, fitinin da suke taso mana yanzu da ba a yi ba.
Malam Umar Sani Fagge ya yi batu a kan zaman lafiyar da ya kamata a ce al'umma sun hanga, su ma masu mulki sun shiga cikin wannan tsari.
Babban abin da ya kamata mu lura, wanda a ƙasar nan muka samu tasgaro a kansa, shine lura da tafi da rayuwa. Saboda ita rayuwa a tsari na musulunci tana da daraja uku: ko a abinci, ko a tufafi, ko a gurin zama, ko a shimfiɗa, ko a abin hawa. Daraja uku ko ne ke da shi. Akwai martabatul darura, akwai martabatul haja, akwai martabatul kamala. Iyakacin su kenan. Martabatul darura shine abin da in ba shi rayuwa ba za ta yi ba, a abinci haka, a sutura an ba shi sai a yi tsiraici, a gurin zama an ba shi ba inda za a zauna. Shi yasa za ka ga da yawa waɗansu sai ka ga mace da mijinta an samu ɗan fegi, sun samu sun ɗanyi wani ƙaramin ɗaki, wani gurin ba da kwano suke rufewa katangar, shine su samu zannuwa a ɗan sassaka kara ko gwafa a ɗaɗɗaure, in ta shiga sai ta harɗe, sai ta ji kamar alfirdausu take.
Farfesa Sheikh Malam Umar Sani Fagge kenan da yake tambihi akan batun zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya. Yanzu kuma za mu je zuwa ga wasu saƙonnin da ku masu sauraro kukan aiko mana tare da Maryam Shafi'u Sabaru.
Saƙon farko cewa yake, "Salam Muhasa Rediyo, Allah ya ƙara basira." Saƙo daga Abba Sale Zarewa, ƙaramar hukumar Rogo. Shi ko wannan saƙo cewa yake, "Mata a guji zuwa kallon zanga-zanga. Kun ga dai abin da ya faru da 'yar uwarmu." Saƙo daga Aisha Abdulmuminu, unguwar Daɓai. Salam, fatan alkhairi a gare ku. Wannan ba zanga-zanga suke ba, zanga-zanga sata suka yi. Sako daga Hafsa 'yar Malam Gyaɗi-gyaɗi, layin ɗan Fillo. Allah ya yi mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Sako daga Rabi'u Musa mai jarida ƙofar Wambai. Sakon Ado Doka Ƙoƙi cewa yake, "Matasan da aka kama ai ga irin ta nan. Allah ya kyauta." Za mu karkare da saƙon Hajiya Kubura Abubakar Bichi, da Maman Yasir Sabaru, da saƙon Ummi Musa Rimin Gado, da saƙon Hafsa Abdulrahman, da na Alƙamatu Ibrahim, da kuma saƙon Abba Gama, da saƙon Alhaji Nasir Hamada. Dukkaninsu fatan alkhairi suka yi ga shirin Duniya Rumfar Kara.
Kuna iya turo da wasu saƙonnin naku kan irin labarurrukan da kuka saurara akan wannan lamba 07061636964. Duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin Duniya Rumfar Kara na wannan lokaci, wanda da hakan ne kuma za mu ɗiga masa aya. A madadin 'yan uwa abokan aiki da kan tallafa don ganin shirin ya samu zuwa gare ku, Mubarak Ibrahim Mandawari, Hawa Umar Tela, Umaira Tijjani Abdulkadir, Maryam Shafi'u Sabaru, Binta Bayaka, sai har ma kuma da Hassan Abdu Mai Bulawus, Sani Abdulrazak Darma da na shirya kuma na gabatar, nake cewa Allah ya ji mu khairan, na bar ku ƙalau, sai kun sake jina.